Taka leda.
Kara gwaninka.
Salamu alaikum masu kallo, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. A har ila yau sunana Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda muna murnan bikin sallah, ga kuma bukukuwan sun mana yawa, ga bikin sallah ga kuma bikin cikan Arewa 24 shekara 2. To a jama'a muna so kuma ku taya mana murnan wannan abu, saboda ba ƙaramin aiki ba ne kuma ba ƙaramin rawa muka taka ba har da taimakon ku. To a cikin wannan shiri na Taka Leda a yau ina tare da babban bako. Banda shi ma a abubuwan da za mu tattauna a kai ya ƙunshi akwai matsalolin da ko kuma ce wancan sakamakon da aka bayar na zuwan Nigeria World Cup, wato a ƙasar Russia a shekara ta 2018. To wannan abu fa ya zo da ƙalubale domin Najeriya an haɗa ta da gwarzayen Afirka. Kada ku manta idan mun dawo za mu gaya muku su waye wa'annan gwarzayen. Banda shi za mu tattauna akan wannan zakara na Barcelona da Argentina, wato Messi. Abubuwa sun faru akan shi, yayi murabus, amma fa ita ƙasar Argentina ta ce bata yadda da Messi ya ajiye takalmin shi ba. Banda wannan za mu ɗauko abin da ya faru a ƙasar Ingila, wato matsalolin da suke samu da fitan da suka yi daga Europe da kuma shi wannan ƙasar Iceland da suka fitar da Ingila. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
A to masu kallo, a barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu zan gabatar muku da bakon da muke da shi a cikin wannan shiri na Taka Leda. Assalamu alaikum.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Faisal Yusuf Maitaya.
Masha Allah.
Ina amfani da wannan dama in taya masu kallo murnar zuwan wannan sallah ta ƙarama, da fatan Allah ya karɓi ibadun da muka yi a cikin wannan wata na azumi mai alfarma. Ina kuma amfani da wannan dama wurin taya ma'aikata da kuma masu kallo na wannan tasha mai albarka ta Arewa 24 murnar zagayowar ta shekara 2 tana watsa shirye-shirye masu faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.
Masha Allah.
Da fatan Allah ya ɗaukaka wannan tasha ya kuma taimaki ma'aikatanta, amin.
Masha Allah, amin, mun gode. A to gaskiya a cikin wannan shiri na Taka Leda yau fa mun dawo ƙasa Najeriya, ko kuma ce za mu duba sakamakon da aka bayar na CAF, wato Najeriya za ta buga zagayenta na gasanta na shiga kofin duniya, wato World Cup kenan a ƙasar Rasha. To wannan zagaye fa an haɗa Najeriya da gwarzayen Afirka. Akwai Zambia, akwai Algeria, akwai kuma makociyar mu wanda muke takun tsaka da ita, Kamaru.
Kamaru. Ƙwarai da
An haɗa ma a wannan zagaye, ya kake ganin Najeriya za ta kaya a cikin wannan zagaye na World Cup?
To shi wannan rukuni na Najeriya kamar ana ce masa rukunin mutuwa. Ko group of death kamar yadda suke kiransa.
Gaskiya ne. Group of Death da turanci kenan.
Saboda haka ba wai Najeriya ce kaɗai a cikin ƙalubale ba, kowa ma a cikin ƙalubale yake. Duk wanda yake cikin wannan rukuni to gaskiya kamar sai ya dage damtse sosai, amma mu a matsayinmu na 'yan Najeriya za mu fi karkata ne ga ita Najeriya.
Sosai, a dama mu ai namu muka sani.
Yauwa, musamman ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta manya, wato Super Eagles, tana cikin matsaloli a daidai wannan lokuta.
Super Eagles.
In ba mu manta ba, kamar wasu manyan jagororin ta ma na baya sun rasu a nan ba da daɗewa ba. Sannan ga rikici na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, ga kuma matsaloli da ake samu na 'yan wasa, wasu sun ajiye, wasu kuma wasu sun ajiye din sun dawo. To saboda haka gaskiya ya kamata a ce Najeriya ta yi kyakkyawan shiri, domin kamar da farko za ka ga mutane suna ganin group ɗin kamar ma ya ɗan yi wa Najeriya girma a wannan matakin, amma dai mu muna sa ran cewa bai mata girma ba, kuma muna ganin in dai an dage an yi amfani da 'yan wasan da suka dace da mai horaswa wanda ya dace, to Najeriya za ta iya kaiwa gaci. Amma gaskiya sai an dage zamtse sosai, saboda in ka duba ita kamar ƙasar Algeria yanzu a Afirka ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a 'yan wasa masu nagarta a kulab-kulab na ƙasashen Turai. Sannan ka ɗauko Kamaru kuma tsohuwa adawa ce tsakanin Kamaru da Najeriya.
Da Najeriya.
Ita kuma Zambia kamar ita ce ake ganin koma baya, amma an baka manta ba kamar shekara 4 da ta wuce Zambia nan fa su ne wanda suka ɗauki a Nation Cup.
Nation Cup.
Saboda haka su ma still Suna cikin waɗanda ake ganin gwaraza ne.
Sosai sosai.
Saboda haka dole Najeriya sai ta dage damtse sosai sannan ta iya kaiwa ga mataki na farko, domin mutum ɗaya ne zai je wannan gasa. Kuma a mutum ɗayan nan sai fa wanda ya samu nasara fiye da kowa.
Fiye da kowa.
Tunda wasa ne zo in zo ma. To mu dage na farko dai mu samu nasarori a gidanmu, sannan mu nemo kuma wasu nasarorin ko kuma kunnen doki
A can gidajensu.
A can gidajensu.
Gaskiya ne. To kafin wannan rukuni ya faɗo, Najeriya ta samu matsaloli a baya da yawa zuwa ga shi rashin zuwan mu wannan Nation Cup da za a buga, shi ma wannan matsala ne, ga kuma sallaman coach da aka yi, ga rasuwan kocin Najeriya guda biyu. To wannan matsaloli dai ya sa mutane suna shakku akan Najeriya, bai kamata a ce an saka ta a wannan rukuni kamar yadda ka faɗa ba. Amma abin da za mu yi duba a nan shine wasu irin matakai ya kamata a ɗauka duba ga matsalolin da suka faru a Najeriya a baya. Wasu irin matakai kake gani 'yan Najeriya ko kuma ce su masu lura da hukumar a Super Eagles, wasu irin matakai ya kamata su ɗauka kafin a fara buga wannan wasa?
To matakai kamar kashi-kashi ne. Kamar daga ɓangaren su hukumar ƙwallon ƙafa, ya kamata su yi amfani da wannan damar su ga cewa akwai aiki mai yawa a gabansu.
Gaskiya ne.
Abin da za su yi shine su nemi coach ɗin da ya zamanto ya goge, wanda ya saba buga wasanni na adawa, wanda zai iya kai mu gaci a ɓangaren su kenan. Sannan kuma su yi haƙuri, su yi mana alfarma mu 'yan ƙasa, su daidaita tsakanin su, 'yan nan rigingimu su ajiye su a gefe, a zo a gina ƙungiya mai kyau wanda in an yi hakan za mu iya samun nasara. Daga ɓangaren 'yan wasa kuma gaskiya sai an yi haƙuri an ajiye ɓangaranci. Wani maganar wane yana bugawa a gida, wane yana bugawa a Turai, duk wannan a ajiye ta. In an zo mutum 11 da suke bugawa Najeriya su zamanto duk 'yan Najeriya ne. Babu maganar yare, babu maganar addini, babu maganar ɓangaranci ko kuma wani daraja na ƙwallon ƙafa. Wanda ya fi ƙoƙari a wannan wasa mu fa shi za mu yabawa. Bayan su kuma mu 'yan ƙasa mu yi haƙuri da yanayin da muke ci a ƙasa, mu yi wa ita wannan ƙungiya addu'a, mu yi mata fatan alheri. Sannan mu yi ƙoƙari duk sanda za mu yi wasa a gida mu cika filin wasa, kuma mu rinka kamar motsa su 'yan wasan. Duk lokacin da suka samu ƙwallo mu rinka ihu, muna shewa, muna nuna cewa gwarazanmu ne, wannan zai sa musu ƙarfin gwiwa. Yayin kuma da 'yan wasan ita ƙungiyar da muke wasa da ita suka samu a ƙwallo, sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da kalamai wanda suke kashe gwiwa, kamar irin su wu da sauransu, wanda dai zai kashe musu gwiwa.
A dai ringa mara musu baya kenan.
Su ɗauka kamar sun shigo wata Anfield ne.
Gaskiya ne.
Ya zama to muna shewa tun daga sawa har gamawa. Ina ganin in mun yi wannan a 'yan bal ɗin da muke da su, in dai an zaɓo wanda suka dace, tsakanin da Allah abu ne mai sauƙi Najeriya ta kai gaci.
Gaskiya ne. To Allah ya sa dai mu iya wuce wannan zagaye. Amma duba ga irin matsalolin da kuma ce abubuwan da suka faru, akwai su kafa da ake yi ma a 'yan Najeriya. Amma idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu duba irin abubuwan da 'yan Najeriya suke faɗa kan shugabancin ita kanta NFA ɗin. To masu kallo dai, a kar ku manta za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan a Najeriya da kuma wannan rukuni da ta samu kanta. Sai mun dawo.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallo, a barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna ci gaba da tattaunawa akan matsalolin da a Najeriya za su fuskanta a wannan mataki nata da za ta buga wasan zuwa World Cup na Russia a ƙasa a abin nan 2018. Abin da nake faɗa shine akwai sukan da ake masu NFA, kana ji? Cewa su tsofaffin 'yan Najeriya wanda suka bauta wa Najeriya kamar su Okocha da su Kanu Nwankwo da sauransu, ba a ba su daman su zo su da a dama da su a cikin wannan harka na ƙwallon ƙafa ba. Kana ganin wannan ƙalubale ne da zai sa Najeriya ta rasa wannan dama nata na zuwa World Cup?
Eh, wannan zai iya zama ƙalubale shi ma ta wani ɓangaren, amma ta wani ɓangaren kuma ba zai zama ƙalubale ba. Saboda abin da ake buƙata dai shi wanda za su jagoranci wannan shugabanci na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ya zamanto masu kishi ne.
Gaskiya ne.
Inda ya zamanto masu kishi ne kuma sun san yaya harkar ƙwallo take. In muka duba ragowar ƙasashen duniya, ba lallai ne a ce tsohon ɗan bal shine ke jagorantar hukumar ƙwallon ƙafa ba. Abin da ake buƙata 'yan ƙasa wanda suka san makama aiki kuma suke da kishi. In aka yi wannan aka kauda wasu bambance-bambance, ina ganin ba wata matsala da za mu fuskanta. Amma ganin cewar an sa waɗanda suke kamar suna da alaƙa da siyasa ko Kuma abin kullun ci ba yake. To lallai kam ya kamata a ce su 'yan tsofaffin 'yan wasa, ko don korafin da suke, a jawo su, a jarraba su, mu ga su kuma wani irin ma'ana za su iya bayarwa.
A tafi da su. Gaskiya ne.
Saboda haka lallai kam su ma za su iya yin wani ƙoƙari a kai.
To banda wayannan tsofaffin 'yan wasa, ka san dai ƙasa Najeriya tana buƙatar taimakon kowa da kowa a yanzu. Wani irin rawa kake tunani ya kamata su magoya bayan 'yan Najeriya su taka a wannan mataki?
Eh, shine kamar abin da na faɗa a baya, su magoya baya abin da za su yi na farko, wanda ba su samu daman zuwa ba su yi addu'a, wanda kuma suke da ikon zuwa kallon wasa ko a gida ne ko kuma a away ne, to lallai ya zamanto suna son wannan ƙasa 100%, ba sun je kuma yawan buɗe ido ne, sun je goya mata baya ne. Kuma sannan su dage kamar yadda ne magana wurin iface-iface da waƙoƙi da kuma kaɗe-kaɗe waɗanda za su ba wa su 'yan wasan ƙarfin gwiwa wajen ganin sun samu nasara. Kar kuma wani dalili ya sa wani ya kuskure, ko kuma ganin cewa in aka sa wani zai iya haifar da nasara, ya kai ga ana iwace-iwace ko zage-zage da sauransu.
Gaskiya ne.
Wannan yana kamar karya mana gwiwa.
Gaskiya ne.
Domin so tari shi mai horaswa abin da yake hange daban, ku kuma 'yan kallo abin da kuke hange daban. Wani dan wasan da kuke tunanin an sa zai iya taka leda sosai, shi mai horaswa bai dace da irin wannan wasan a wurinsa ba. Kuma shine wanda ya karanta, shine wanda ita ƙasa ta yarda da shi, saboda haka shi ya kamata a goya baya. Amma dai lallai ya kamata a ce 'yan ƙasa su zo su goyi bayan wannan wasanni, musamman a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Saboda bai kamata a ce ba mu je a Nation Cup ba kuma World Cup ma ta zo.
Kuma World Cup ma bana mu je ba.
To kaga kullum wasan namu zai rinka koma baya kenan.
Gaskiya ne. To a halin yanzu akwai mutum ɗaya da ina ga ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta yadda da shi kuma ta mara mai baya, shine Samson Siasia. Yanzu haka zai tafi da Najeriya Olympic. Kana gani kaman a damar da ko kuma ce nasarar samun nasarar Samson Siasia a Olympics zai iya haddasa wani sakamako a cikin wannan rukuni na World Cup da za a yi?
Kwarai da gaske, domin wannan wasanni na Olympic za su zama kamar wani magwaji ne ga su 'yan wasa masu tasowa da kuma su tsofaffi kamar mutum uku da ake sawa waɗanda za su taimaka musu. Idan ya zamanto cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta yi rawar gani, ta ƙare a mataki ko na farko kamar yadda muke fata, ko na biyu ko na uku, to lallai ya kamata a yi amfani da shi mai horaswa Samson Siasia, kamar yadda aka san yana da ƙoƙari wurin taso da 'yan wasa waɗanda ba a san su ba.
Gaskiya ne.
To za a iya ba shi ragamar a ita babban ƙungiyar ya ci gaba kamar yadda yake yanzu, a kuma yi ƙoƙari a ɗabu wayannan 'yan wasa da ake amfani da su a Olympic, a zuwa ɗan yi kwaskwarima da waɗanda ake ganin sun dace, sannan kuma sai a fara yin wasanni. Tunda ka san shi wasannin ba a jere ake yin sa.
Ba a jere ake yin sa.
Ana yi a tafi hutu, ana yi To wannan hutun zai ba wa ita ƙasa dama da shi mai horaswa na wani ɗan wasa ne yanzu kuma yake ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta ƙasashen waje ko ta cikin gida.
Gaskiya ne.
Wannan sai ya jawo cewa a gayyato shi, a jarraba, a ga ya zai yi, ya zai dace da shi ita ƙungiyar, ya kuma nasararsa take. Saboda haka lallai wannan Olympic ya zo mana a daidai. Ya kamata kuma su waɗannan yara da aka gayyata su dage, Yauwa, su nuna bajinta.
su nuna bajintansu.
In zai yi su kamanta mana abin da su Kanu suka yi Atlanta. Idan suka yi wannan, kaga kamar lokacin da su Kanu suka yi Atlanta. Saboda haka da muka zo a World Cup muna cikin wanda ake ganin za mu iya ɗaukar kofi ma a 98. In ba dan rikici da ya shigo cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ba, muna cikin wanda ake ganin za mu iya ɗauka. Amma menene ya jawo mana? In ka duba za ka ga tun daga tournament ɗin Japan 93 da su Kanu ɗin suka buga har zuwa Atlanta 96.
96.
Yawwa, sannan muka zo muka buga a ita World Cup 98, wanda dai ba mu samu nasara ba, amma dai lalle ƙungiyar ta fito da 'yan wasa masu hazaƙa sosai.
Na France. Gaskiya ne. To a halin yanzu dai wannan rukuni da aka haɗa mu akwai Algeria, kuma Algeria nan fa su ne na ɗaya a Afirka. Bayan na ɗaya Afirka akwai ɗan wasansu da yake bugawa a Premier League, wato Mahrez, kuma shi ne ya zama zakara wanda ya fi kowa iya take leda a Ingila. Kana ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gurin Najeriya?
A ƙalubale ne sosai. Ai ba ma shi kaɗai Mahrez ba, kusan duk 'yan wasan Algeria fitattu ne.
Gaskiya ne.
Domin kamar wannan, kamar za a iya cewa generation ɗinsu ne. Wannan wani lokaci ne na Algeria gaskiya a Afirka.
Nasu, eh.
To amma kuma idan ka duba mu fa Najeriya gaskiya kamar tsofaffin dawaki ne. Saboda haka shi tsohon doki ya fi iya sukuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan muka yi amfani da wancan kirari da ake mana, muka kuma zo muka yi shi yanzu, misali kamar abin da ke faruwa da Italiya a wannan wasanni da ake na ƙasashen Turai.
Ai za ka ga wancan tsohon taka leda da suka iya shi suke amfani Ba wasu 'yan wasa ne da su yanda suke suna ba.
Shi suka dawo da shi.
Saboda haka babu ruwanmu da Mahrez shine yafi kowa iya ƙwallo a Premier ko ma a duniya. Mu abin da muke so, 'yan wasan mu su yarda cewa Mahrez mutum ɗaya ne, su ma kowanne a cikinsu mutum ɗaya ne. Saboda haka a zo a buga wasa mutum 11 da mutum 11. In mun dage, lallai za mu iya cin Algeria.
To, gaskiya ne. Ni yanzu a damuwa na ba wai Algeria ba ne. Akwai wannan a Cameroon, kana ji, ƙasar Kamaru, wanda mun daɗe muna takun saƙa da ita. Kamaru ba wai tana da 'yan ƙwallo ba ne na a zo a gani yanzu, amma wannan tarihi da take da shi da Najeriya zai taka rawan gani a wannan rukuni na World Cup. Kana ga Kamarun za su iya ba Najeriya wani barazana a wannan rukuni?
Kwarai da gaske. Ai barazana kamar ma ina ganin tafi barazana Saboda makotaka da tsohuwa adawa da kuma jinsin mu iri ɗaya ne, salon ƙwallon mu iri ɗaya ne.
Ta fi ta Algeria.
Kamar muna buga bal ne ta makin ta ƙarfi, ba wani ta nuna hazaƙa sosai ba. Su ma kamar kuma irin ta suke. Saboda haka za su yi amfani da wannan ƙarfin da suke da shi da kuma waccan adawa ta cewa su wata ƙaramar ƙasa ce da take jikinmu, wadda kuma ba wani ƙarfin tattalin arziki gare ta ba, amma dai tana da ƙwarewa ta harkar ƙwallo. Wannan za su yi amfani da shi wajen ganin cewa lallai sun ba mu kunya a can Yawunde, sannan kuma in sun zo nan su nemi koda draw ne, wanda in dai ba mun yi ƙoƙari ba, gaskiya kamar ita za ta fi ba mu matsala fiye da Algeria.
Da Zambia. To, a gaskiya ne. To, yanzu dai wannan Najeriya da Kamaru da Zambia da Algeria, mu dai fatan mu anan shine Allah ya ba Najeriya sa'a mu zamanto na ɗaya da za mu wakilci Afirka a wannan gasa na World Cup. Ba wai ina son kai bane, amma ka san an ce komai fa naka na gida ya fi wanda zaka so a waje. To, mu dai muna ma Najeriya fatan sa'a. To, a yanzu dai za mu duba ga abin da muke da shi na biyu, wato wannan zakara na Argentina, wato Messi. A baya mun yi magana akan Copa America da aka buga, kuma an gama Copa America, Chile sun ɗauki kofi, amma fa abubuwa da yawa sun biyo bayan wannan ɗaukan kofi na Chile, har ya kai ga shi wannan babban mai jan ragamansu, wato Messi, ya yi murabus. Wannan abin ya jawo matsaloli a Argentina da sauransu. To, a yanzu dai abin da za mu karkata kai kenan. Idan mun dawo daga hutun rabin lokaci, za mu shiga a mu duba me ya jawo Messi ya yi resign, me ya jawo kuma mutane suke faɗa akan bai kamata ya yi murabus ba, ko ba ka bane? To, masu kallo, a za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
A to, masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu a Messi ya yi murabus ba, amma mutanen Argentina sun ce su fa ba su yadda ba, dole sai ya dawo ya buga ya take musu leda. Me kace tunani, ko kuma in ce kana ganin Messi ya yi kamata ya bar Argentina?
To, ya kamata ko bai kamata ba, wannan wani abu ne daban. Amma yana ganin cewa Messi kaman dama ya nuna cewa zai iya barin Argentina tun ma ana cikin yin wasanni na Copa America. Dalili kuwa, ita ma Argentina tana fama da matsaloli na ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Don a yanzu ma haka shi shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ya ajiye aiki ana gama wannan Copa America. To, wannan matsalolin suna ganin kamar ya shafi ita ƙungiyar. Duk da shi Messi shi ya ƙoƙari a matsayinsa na shine kaftin ya shawo kan wannan, ya zamanto dressing room ɗin nasu bai da alaƙa da wancan da rikici da ake ciki. To, bayan wannan ana cikin haka sai zamanto a quarter final da aka zo, lokacin da za a ɗauke su daga inda camp ɗinsu yake zuwa jihar da za su buga wasa, sun samu delay, ma'ana sun samu tsaiko na kusan minti 30. Wannan lokaci ya zama a Messi da aka zo kamar taron manema labarai ya nuna korafinsa wanda ba a taɓa ganin yayi ba. To, wannan korafin da ya nuna ana ganin yana da alaƙa da su masu a 'yan ƙasar Argentina, wasu ba sa goyon bayansa. Suna ganin kamar wasan da yake takewa a Barcelona ba irin su yake yi a Argentina ba. Duk da cewa gaskiya duk wanda ya dubi yadda aka buga Copa America zai ga cewa Messi ya yi rawar gani fiye da kowane tournament da yake buga a Argentina. To, amma kuma da aka zo a ƙarshe sai zamanto bai samu nasara ba, sai ya zamanto wasu daga cikin magoya bayan suna yi mai ihu a wannan lokacin ma a stadium.
Suna ganin kamar shine bai yi wani ƙoƙari ba, kuma da aka zo bugun fanareti ya zubar.
Ya barar.
Yauwa, to wannan ya sa shi yin kuka. Da ya sa shi yin kuka kuma sai zaman to ya yanke hukunci cikin fushi.
Cikin fushi.
Lokacin da yake wannan fushin kawai sai bayyana cewa shi ya ma bar bugawa Argentina wasa, zai je ya koma ya ci gaba da buga Barcelona zuwa lokacin da ya rage mana kariyarsa. To wannan abin da ya yi sai ya jawo cece kuce ga ita hukumar ƙwallon ƙafa, gwamnatin ƙasar Argentina da kuma masoya ƙwallon ƙafa na duniya ma gaba ɗaya. Misali, ita shi shugaban ƙasar Argentina ya fito kai tsaye ya nuna bai yarda Messi ya ajiye ba. Sannan shi shugaban a ƙungiyar ƙwallon ƙafa na riko da suka ba yanzu, shi ma ya nuna bai goyi baya ba. Sannan zakaran ƙwallon ƙafa mafi daraja a ƙasar, Diego Maradona, ya fito ya nuna cewa lallai shi ma bai amince da wannan ba.
Wato Maradona.
Sannan 'yan ƙasar kusan duk ƙuri'ar jin ra'ayi da aka yi sun nuna cewa ba su aminta ba. Kuma kamar yadda kake gaya mun ɗazu, da kanta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko kuma kulabluka da suke Argentina sun nuna ba za su ci gaba da gasar rukuni-rukuni ba har sai Messi ya dawo ya ci gaba da buga wasa.
Gaskiya ne. Kulabluka da suke Argentina har sai Messi ya dawo.
To wannan zaka ga wani abu ne da ba a taɓa yin sa ba a tarihin ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ba taɓa yi ba.
A ce wani ɗan wasa ɗaya tilo ya ce ya daina buga wa ƙasarsa don ra'ayin kansa, ba don an yi mar wani abu ba, amma duniya ta ɗauka cewa bai cancanta ba, To wannan shi zai tabbatar ma da ya tasirin Messi yake Argentina.
Bai cancanta ba, dole sai ya dawo. Gaskiya ne.
Kuma lallai sun san cewa rashin Messi a Argentina tamkar rashin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Wannan ne dalilin da yasa suke ta ƙoƙarin akan ya za a su shawo kansa.
Gaskiya ne.
Wanda kuma ina ganin ƙarshe, kamar yadda shi golan su a Romero yake faɗa cewa ya san Messi zai sauka daga wancan ra'ayi nasa ya canja ya zo a ci gaba da buga wasa da shi. Ina ganin shine abin da zai yi. Domin shi kamar yana jin maganar wasu manyan 'yan ƙwallon ƙafa irin su Maradona ɗin, irin su Pele da sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma na san duk za su shawarce shi.
Gaskiya ne.
Domin hatta sabon kocin da Brazil suka ba ya yi magana akan cewa bai kamata ba abin da ake yi wa Messi. Messi yana taka rawa fiye da kowane ɗan wasa a duniya. Saboda haka shi ma kuma baya goyon bayan Messi ya ajiye.
Argentina a duniya ma gaba ɗaya.
Duk da abokin adawa ne. Shi in san sa ne, na san a cikin zuciyarsa Messi ya bari.
Ya bari.
Domin mai Brazil su zo su wuce Argentina. Amma yana ganin asara ne ga ƙwallon ƙafa ita a wannan yanki nasu na yankin America.
Na Copa America gaba ɗaya dai.
Yauwa, to saboda haka ina ganin lallai wannan wata matsala ce babba, kuma za a iya warware ta nan ba da jimawa ba.
Gaskiya ne.
Messi zai dawo ya ci gaba da bugawa Argentina, ya je ya buga musu a wannan ci gaba da ƙalubale na tafiya kofin duniya na 2018 da za a yi a Rasha.
Gaskiya ne.
Kuma zai ma je ya buga gasar. Ina ganin wannan zai yiwu.
Gaskiya ne. To fa akwai banda su 'yan masu goyon bayan Argentina, akwai fa 'yan goyon Barcelona, 'yan goyon bayan Barcelona da nake jin su suna cewa su fa sun ji daɗin abin da Messi ya yi fa, saboda dama can in ya je Argentina baya dawowa sai a gajiye. Ka gane? To su fa sun ji daɗin wannan ajiyewan da ya yi, yanzu zai gaba ɗaya hankalin shi zai karkata kan Barcelona. Amma dai wannan ra'ayi ne nasu wanda bai karɓu a duniya da kuma wasu sassa na Argentina ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk da haka shi wannan abin nan da Messi ya cewa ya ajiye kamban shi ya jawo kusan play guda uku a Argentina su ma sun ce sun yi marabus, kaman Javier Mascherano da shi Aguero ga kuma Di Maria ga Higuain.
Di Maria.
Kuma idan ka duba wa'annan gaba ɗaya su ne zakaran su Argentina ɗin. Amma ni ina tunanin kaman baka ganin wannan abin da Messi ya yi shi ya sa su ma suka fusata suka ce su ma sun bar Argentina.
Eh, ina ganin kamar wannan fusata ce. Su ma yanzu misali idan ka ɗauki kes akan Higuain. Higuain ya fuskanci ƙalubale mai yawa akan su, suna maganin kamar shi ne ja musu wannan rashin nasara. Wannan final guda uku da suka buga, kowanne ana bashi a dama daga shi sai mai tsaron gida, amma ƙarshe yana kasa ci, wanda suna ganin a ƙungiyarsa tana Napoli in ya samu irin wannan kamar ya ma riga ya ci.
Kamar ya sosai.
To saboda haka shi ma magoya baya suna ta surutu a kansa. Kamar Di Maria shi ma suna magana cewa yana da saurin jin ciwo, musamman in ya zo a Argentina.
Argentina.
Saboda a World Cup ya ji ciwo bai buga final ba, sannan wannan an zo final ɗin rabi da rabi ya buga ta. To saboda haka duk wannan ina ganin shine dalilin su na ganin cewa to su ma gara su aji. Shi kuma a ɓangaren Aguero in ka lura kamar ba a yi amfani da shi sosai a wannan wasannin ba.
Gaskiya kam. An fi amfani da Higuain.
Yauwa, ba mamaki ko da ya dan samu rauni a kulab ɗinsa bai buga wasanni da yawa ba, bai ci kwalakwalai ba, ana ganin Higuain shine jagaba, musamman da yake shi Gerardo Martino ya fi so ya yi amfani da mai kai hari guda ɗaya maimakon guda biyu. To.
To saboda haka duk waɗannan har da Lavezzi ma. Lavezzi shi ma ya ce zai ajiye. To amma ina ganin wannan ma yawan da suka ƙara shine yake ƙara tabbatar da cewa shi ma Messi zai dawo. Domin ba wata ƙasa da aka taɓa yin irin wannan. Me ya samu Argentina? Ba wani abu da ya same su. Final suka zo aka cinye su. Kuma ba bakon abu ba ne.
Ba bakon abu ba ne.
Kuma dama koma cin su Chile suka yi 1-0 ko 2-0 ko 3-0 zai iya yiwa. Chile nan ƙasa ce mai kyau. Ɗan wasan su masu daraja, masu kyau. In ka lura bayan an gama, ɗan wasan su shi ya samu gwarzon ɗan wasa, golan su shi ya samu To mai horarwa su shi ya samu gwarzon mai horarwa.
Shi ya samu gwarzo. Gaskiya ne.
Saboda haka ina ganin cewa lallai Messi hatta iyalansa na kusa da shi da agent ɗinsa za su ba shi shawara akan cewa ci gaba da bugawa Argentina shine maslaha, shine maslaha kuma ita Argentina da masoya ƙwallon ƙafa gaba ɗaya.
Shine maslaha Gaskiya ne. To a shi a wannan Messi, mu ma daga nan a Najeriya kuma zauren Taka Leda muna cewa shi fa wannan Messi fa, idan kana kallon tashar Arewa 24 kuma kana kallon shirin Taka Leda, to fa baki ya ma yawa, dole ka dawo ka ci gaba da take ma Argentina. To a yanzu dai a lokaci ya ɗan gabato mu, Najeriya a wani irin in ce shawarwari ko kuma in ce magana na ƙarshe za ka yi wa Najeriya a wannan rukuni na zuwa World Cup?
To Najeriya ina mata fatan alheri.
Gaskiya ne.
Ina fatan cewa Najeriya ta ƙare a mataki na farko. Ina kuma fatan duk wanda suke da wani iko na gudanarwa, tun daga kan hukumar ƙwallo zuwa kan shugabannin ƙasa zuwa kan su masu taka ledan da mu magoya baya, kowa ya zo ya aiki tuƙuru. Mu ɗauka cewa Najeriya nan da ita ce tamu.
Gaskiya ne.
Duk inda muka kai ga son ko wani kulab ne ko wata ƙasa ce, bata kai dai Najeriya.
Dole mu dawo Najeriya.
Namu dai shine namu. Su ba za su karɓe mu ba.
Gaskiya ne.
Za su so mu lokacin da muke ihu. Amma ranar da muka daina ihu ba sa tare da mu.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu tsaya mu yi Najeriya nan 100%. Idan mun samu nasara, alhamdulillah. In ma ba mu samu nasara ba, to mu san yaya za mu yi mu gina nasara a nan gaba.
Gaskiya ne.
Domin ba wai yanzu yanzu ba. In ka lura, Najeriya ta daɗe tana samun koma baya.
Gaskiya ne.
Kuma abin da yake cutar mu shine ba a gina gaba. Kullum abin da ake tunani wai ya za a gyara yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu misali idan ka ɗauki wannan ƙaramar ƙasa ta Iceland, gaba ɗaya ƙasa ce da mutum 330,000 suke rayuwa ƙasar.
Suka gina ta, gashi kuma sun zo sun ba duniya sun zo sun ba duniya mamaki.
Sannan 'yan wasan Ina kyauta zaton in banda Sigurdsson da yake bugawa a wannan ya suke da suna
Na Ingila, Nationwide.
na Ingila. Yauwa.
Charlton Athletic.
A'a, ba a Charlton, yana bugawa a Premier, yana buga a Swansea City.
Swansea, haka.
In ba shi ba, ba wani ɗan wasa sai Eidur Gudjohnsen, kuma ba sa sa shi.
Gaskiya ne.
Ba su da wani ƙwararren ɗan wasa da ya fito duniya aka san shi. Amma idan ka lura da yanda suke yin wasa, kamar suna da haɗin kai, suna da kuma kishi, sannan safotan su duk da ba su da yawa, ko da yaushe cikin ihu Cikin ihu suke, cikin goyon baya suke.
Sun nuna haɗin kai. Gaskiya ne, Gaskiya ne.
To idan muka ɗauki waɗannan a matsayin magwaji, tsakani da Allah ina ganin Najeriya za ta je wannan wasa na kofin duniya da za a yi a Rasha da yarda Allah.
Najeriya dai- To masu kallo dai kun ji daga bakin Faisal yana ma Najeriya fatan alkhairi. To ni ma Abubakar ina ma Najeriya fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a akan waɗannan mutane da aka haɗa mu. A kar ku manta dai wannan tasha na Arewa 24 tana ci gaba da murnan cika shekara 2. Allah ya ba mu sa'a, kuma na san ba mu yi wannan abun ba ba tare da goyon bayan masu kallon mu daga gida ba. Mun gode sosai. Naku Abubakar Ahmad nake cewa bisalam.